To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, tsaraba ta farko ita ce ga bayin Allah da suke wannan majamu'a. Duk wanda Allah yake so ya yassare mar gurin zama, yana da gurin zama kuma bashi gurin zama, ana so a mallaka, ko kuma ana harkoki ne kasuwanci sun ƙi gaba sun ƙi baya. To insha Allahu ana wannan surori masu albarka na cikin Alƙur'ani. Da farko ana yin Suratul Kahfi. Suratul Kahfi. Alhamdulillahi anzala ala abdil kitaba zuwa ƙarshen sura insha Allahu. Sura ta biyu ita ce ana yin Yasin wal Qur'anil Hakim. Sura ta uku ana yin Iza waqa'atil waqi'a. So in kuma mutum yana so ya yi cikakken aikin, ya cika aikin gaba ɗaya, sauƙa ce ake ɗaukanta daga alif lam mim. In ka ɗauko alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, in ka zo iza wannan Suratul Kahfi, za ka maimaita sau 41, sai ka tafi da karatu ka je Yasin wal Qur'anil Hakim. Nan ma za ka maimaita sau 41, sai ka tafi da karatu ka je iza waƙa ka maimaita sau 41. Za ka je tabara kai 41, sai ka tafi daga karatu kai alam na shara 41, sai ka je iza ja kai 41, sai ka sa falaki da nasi su ma ka yi su 41. To insha Allahu in kai wannan ka cika ƙa'idar aiki, kuma ka roƙa insha Allahu za ka ga mustajaba sosai, za ka ga biyan buƙata cikin yardar Allah. To wannan mun ba da ne hadiya ta ranar Juma'a.